A wani ɓangare na bikin Ranar Matan Karkara da Ranar Abinci ta Duniya, Ƙungiyar Mata Manoma ta Najeriya WOFAN ta yi kira ga matan karkara na sassan ƙasar da su rungumi aikin noman zamani a matsayin hanyar dogaro da kai da kuma samar da isasshen abinci ga ƙasa. Shugabar ƙungiyar WOFAN ta Najeriya, Hajiya Dr. Salamatu Garba, ambasadar zaman lafiya, ita ce ta bayyana hakan a yayin da take jawabi a wajen taron bikin haɗin gwiwa da mambobin ƙungiyar suka shirya a garin Bagauda na ƙaramar hukumar Bebejin jihar Kano, inda ta ce akwai buƙatar matan karkara su ci gajiyar shirye-shiryen noma na zamani da WOFAN ke aiwatarwa tare da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard. Dr. Salamatu, wadda jami'in kula da adana bayanai na ƙungiyar WOFAN, Alhaji Zayyad Jafar, ya wakilta, ta ƙara da cewa hakan ba yana nufin rashin girmama mazajensu ba ne, illa kawai su ba da tasu gudunmawar wajen ci gaban iyali.
Mata nan na karkara, ana so a nuna ma duniya cewa su ma mutane ne, za su iya yin duk abin da mutane ke yi da kuma abin da mata za su yi. Kamar WOFAN ta samar musu da abubuwa wanda yake ya ɗaga darajar su, an samar musu ayyuka, suna yin ayyuka ne a cikin daraja. Kamar kowace mace, ba a bar su a waje a ce suna fita suna neman abinci ba, a'a. An samar musu waje inda yake za su ringa yin sarrafe-sarrafen su, kuma shi yasa WOFAN ta gina center. Wannan santan an sa musu duk wani abubuwa da suke buƙata don gudanar da abubuwan su.
Haka kuma Zayyad ya bayyana bikin ranakun biyu matsayin wanda ke tunatar da muhimmancin rawar da mata ke takawa wajen cimma burin samar da isasshen abinci a duniya. A nata ɓangaren, ɗaya daga cikin masu bawa mambobin ƙungiyar horo a Bagauda, Hajiya Sadiya Abubakar, ta bayyana bikin a matsayin dama ta musamman da matan karkara ke amfani da ita wajen tuna irin rawar da suke takawa a harkar samar da abinci da ci gaban karkarar.
Tun da muke a rayuwa, babu wani ƙungiya ko wata ƙungiya da ta taɓa karrama mu, ta ba mu dama da muka san mahimmancin kanmu da kuma 'yancin kanmu kamar wannan ƙungiya ta mu ta WOFAN. So wannan rana rana ce mai matuƙar mahimmanci a rayuwa, saboda wannan ƙungiya ta mu ta WOFAN ta ilmantar da mu abubuwa da dama, tun daga kan abu harkokin sarrafe-sarrafe wanda da a zaune muke, ba abin da muke yi. To wannan ƙungiya ta shigo, ta zo ta ba mu ilimi akan yadda za mu yi gudanar da harkar rayuwa da kuma su sarrafe-sarrafe nan da muke yi, ga da irin duk bayan an yi noma dai inda za mu samu duk abubuwan da aka noma, mu kuma mu zo mu yi adding value, mu zo mu sarrafa shi. Shi yasa aka samar mana da wannan center ɗin nan.
Hajiya Sadiya Bala Ibrahim ita ce mataimakiyar shugabar matan ƙungiyar na jihar Kano, ta bayyana yadda WOFAN ta taka muhimmiyar rawa wajen ilmantar da matan karkara da kuma ba su kayan aikin noma na zamani wanda ya ba su damar rungumar harkar ta noma.
A da mu mata muna zaune a cikin gidajenmu, sai dai mu sa a yi mana wasu abubuwa, amma sakamakon zuwan WOFAN da ta mana bitoci kala-kala, shine da kama mu ma muka samu training kala-kala, muke fita gonaki, muna zuwa in gonarmu tana son rabin taki, muna zaune za a ce gonarmu tana son buhu guda, kuma bacin rabin taki take zuwa. Amma yanzu muna zuwa a dashe da mu, a noma da mu, sannan mu fito mu kawo amfanin abubuwan da muka sarrafa, mu kawo marketing hub ɗinmu mu siyar, mu samu riba mai inganci. Amma a da gaskiya an killace mu a gidajenmu, amma yanzu da muka fito ana damawa da mu, gaskiya mun samu ci gaba sosai da sosai. Mazajenmu sun bar mu, mun fito ana damawa da mu, mu ma mutanen arewa a ci gaba da damawa da mu.
Yayin da duniya ke bikin Ranar Matan Karkara da Ranar Abinci, ayyukan WOFAN na ci gaba da zama abin koyi na yadda ƙarfafawa matan karkara gwiwa ke haifar da tsaro na abinci, bunƙasar tattalin arziki da ci gaban ƙasa mai ɗorewa. Taron ya gudana ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda ya sami halartar mata manoma, masana harkar noma da shugabannin al'umma.
Da shi kike amfani wajen haɗa wannan? Kuma mutane suna siya sosai ana
Taken ranar abinci na bana shine ruwa ruwa abinci ne, kada a bar
Sosai ma kuwa, da kwano ɗaya ma nake, yanzu ko ina yin uku.
Kasuwa ta buɗe kenan.
kowa a baya.
Eh.
Yayin da ranar matan karkara kuma ta masa take
Sannun ki.
Yauwa, sannu da godiya.
da matan karkara samar da abinci da ingantacciyar rayuwa.
Gashi mun zo gurin ki kin kamar haɗa wani abu mai kama da waina.
Ƙungiyar WOFAN dai na gudanar da irin waɗannan
Menene ma dai?
Wannan waina ce ta shinkafa.
ayyuka ne a ƙarƙashin shirin WOFAN Icon 2 Project, wanda gidauniyar Mastercard ke ɗaukar nauyi, bisa ƙudurin ƙarfafa gwiwar manoma, musamman mata da matasa 675,000, da kuma ƙarfafa wadatar abinci a lungu da saƙo na Najeriya. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.